بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci da kuma waɗanda za su saurare mu a wannan shafi namu ta Mu'assasatu Bin Kafirin Zaria, muna yi maku barka da wannan lokaci. A kamar yadda kuka ga mun sanya wannan zama take da cewa a tsokaci ne akan kurakurai na maganganun ɗaya daga cikin malamai a wannan ƙasa, Malam Aminu Ibrahim Daurawa, wanda zan sa maganganun nan insha Allahu ta'ala. Daga baya sai mu biyo da bayani akan nuni akan kurakuran wannan magana. Na farko abinda nake so na tunatar da mu, addini babu ainihin taƙalidanci, makauniyar biyayya. Wanda shi kan shi idan ka duba taƙalidanci ka ɗau sunan shi a taƙalid, to za ka ga yana nuni akan cewa ba abu bane wanda ake so ya zamanto musulmi ko ɗalibin ilimi ya kasance ya miƙa wuyan shi kawai, duk inda kawai aka ja shi shikenan. Ba a haka a duniyar musulunci. Sai dai idan mutum ya zamanto jahili ne ga baki ɗaya, wannan malaman usulul fiqhi suna da maganganu a kai da wannan hukuncinsa. Amma maganan da muke shine shi ta ƙalidanci a dafa addini, wanda malaman musulunci suke cewa ta ƙalidanci shine akhdhu qawlil ghayr min ghairi ma'rifati dalili, shine ɗaukan maganan wani ba tare da sanin dalilinsa ba. Wanda idan ka ɗau Rawdatun Nazir na al-Imam Ibn Qudama rahimahullahu ta'ala, zaka ga idan ka ɗau bayani akan shi da ma wasu littafai na usulul fiqh, zaka ga dukkan littafi na usul ya buɗe ainihin babi dangane da magana akan al-ijtihadu, sannan ya zo ya magana akan at-taqlid. To shi taqalidanci dama asali daga ja'alul qilada ne fil unuq, a sanya ainihin qilada a ainihin wuya. Abinda ake sa a wannan a wuya, sai dai kawai a yi ta jan mutum ko a yi ta jan ragaman mutum ko a sa ma dabba a yi ta jan ragamanta, duk inda aka kai ta to shikenan. Wannan shine na asali ai ma'anan shi a ainihin lugha. Littafin al-Imam al-Fayyumi rahimahullahu ta'ala zaka ga wannan, wanda malamai ma suna cewa shi ta kalidanci kamar irin sa al-Imam Suyuti, shi a cikin littafin shi Ar-Raddu ala man akhlada ila al-ard, ke cewa ta kalidanci ma shi yake cewa shi ya faru ne a karni ta 4 bayan hijira na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Nuni akan cewa magabata ba a san su da wannan ba. Magabata suna kallon dalili ne na mai magana, ba waye mai maganan ba. Suna kallon maganan da aka faɗi ta dace da Alƙur'ani da sunna ko bata dace ba. Amma waɗanda suka saba wa karantarwan addinin musulunci, su sukan kalli ainihin wanda yake magana ne ba wai zance ba. Sukan kalla magana ne ba wai dalilin magana ba. Wanda wannan shi ya haifar da tafiya ta bid'o'i, irin tafiya ta shi'a da kuma tafiya ta ɗariƙa. Mutum zai zo yi da'awa ba tare da ya kawo dalili akan wannan da'awar tashi ba, a miƙa wuya kuma a karɓa a ci gaba da bin shi akan wannan abin, ana bautawa Allah maɗaukakin sarki ma da shi. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya ainihin zargi wannan tafarkin a cikin Alƙur'ani, wanda ya haka abin da kafirai suke yi. Allah maɗaukakin sarki yake cewa wa kadhalika ma arsalna min qablika fi qaryatin min nadhirin illa qala mutrafuha inna wajadna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtadun. Qala awalau ji'tukum bi ahda mimma wajadtum alayhi aba'akum qalu inna bima ursiltum bihi kafirun.
Allah maɗaukakin sarki yana faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa haka nan lamarin ya kasance, ba mu taɓa aiko wani annabi kafin ka ba a wata ainihin alƙarya, wannan annabin ya zamanto a matsayin mai gargaɗi, face masu jin daɗi na wannan ainihin garin sun ce su akan su abin da suka samu iyayensu da kakanni a kai, ba za su taɓa ainihin kaucewa daga wannan tafarkin ba. Wannan kunga yana daga cikin ainihin makauniyar biyayya mai muni, wanda musulunci bai da wannan tsarin ba. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya zargi wannan ainihin tsarin a musulunci. Shi yasa lokacin da Annabi Ibrahim, Allah maɗaukakin sarki yake ba da labari a cikin Suratul Anbiya, lokacin da Allah yake cewa idh qala Ibrahim idh qala li abihi wa qaumihi ma hadhihi at-tamathil allati antum laha akifun. Tana lokacin da ainihin Annabi Ibrahim yake faɗi ga mahaifinsa da kuma mutanensa, lokacin da yake masu gargaɗi dangane da waɗannan gumaka, kawai iya abin da suka iya ba da amsa shine wajadna aba ana laha abidin, mun samu iyayenmu ne suna ainihin bauta ainihin ga waɗannan gumakan. Kun ga su kawai makauniyar biyayya suke game da abin da suka samu. A cikin Suratul Ahzab, Allah maɗaukakin sarki da yake ba da labarin yanda makoma zai kasance ga waɗanda suka yi ta ƙalidanci, makauniyar biyayya, ga waɗanda ainihin aka yi ma makauniyar biyayyan, ya zai ƙare a gare su? Za su zo suna la'antan juna, suna barranta da ainihin junansu. Na daga ciki za su ringa cewa wa qalu rabbana, Allah ya ce za su ringa cewa rabbana inna ata'na sadatana wa kubara'ana fa adalluna sabila rabbana atihim dhi'fayn min al'azabi wal'anhum la'nan kabira. Wannan yana daga cikin ko la'anan kafira duka ya zo. Wannan yana daga cikin abin da ainihin zai faru a ranar ainihin tashin alkiyama. To shi yasa al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala a cikin littafinsa A'lamul Muwaqqi'ina 'an Rabbil Alamin ya zo ya tattaro ainihin maganganu dangane da ainihin taƙalidanci, wanda magabata da yawa sun yi maganganu illansa a cikin addinin musulunci, kuma cewa taƙalidanci yana cutar da ainihin addini. Saboda haka shi yasa za ku ga magabata suna tsoratarwa dangane da ai taƙalidanci da su, abinda wanda ake ma kawai makauniyar biyayya, duk abin da ya faɗa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka wannan shine tsari na ainihin addini. Allah ya ji kan al-Imam Shafi'i rahimahullah, wanda al-Imam Ibn Abi Hatim rahimahullah ya kawo a cikin Manaqibu Shafi'i rahimahullah, haka al-Imam Abu Nu'aymin a cikin littafin shi Hilyatul Awliya, wanda al-Imam Shafi'i yake cewa kullu ma qultu, dukkan ni abinda na faɗa ni Shafi'i Muhammadu bin Idris ash-Shafi'i rahimahullah, yace fa kana 'anin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam khilafu qawli mimma yasihhu. Sai kasance akwai saɓanin magana ta dangane daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam cikin abin da ya inganta. Sai ce fa hadithun nabiyyi aula, saboda haka maganan annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ya fi cancanta. Yake cewa fala tuqalliduni, kada ku ainihin yi taƙalidanci da ni, duk abin da na faɗa kawai shikenan. Imam Ahmad bin Hanbal, Imamu ahli sunnati wal jama'a, Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi, ya faɗi wannan maganan, wanda in ka ɗau A'lamul Muwaqqi'ina, Ibn al-Qayyim ya tattaro waɗannan maganganun. Haka idan ka ɗau littafin Fullani Iqadul Himam, wanda yana daga cikin littafai masu fa'ida a wannan babin, ya tattaro waɗannan maganganun. Imam Ahmad bin Hanbal yake cewa la tuqallidni, kada kai ta kalidanci da ni, wala tuqallid, kada kai ta kalidanci ga Imam Malik rahimahullah, haka nan Shafi'i, haka nan Auza'i, haka nan al-Imam Thauri. Wannan shine tsarin addini. Ta kalidanci yana da cutarwa ga addini ƙwarai da gaske. Ba za mu tsawaita ba saboda yanayin lokaci. Insha Allah za mu kunna abinda wannan shi ya bayu ya zamanto wajibi ne dukkan wanda ya yi magana a cikin addini sai zamanto ya yi kuskure, kuskuren nan kuma ya shiga cikin al'umma, to wajibi ne a fito a faɗakar da mutane, domin mutane su faɗaka, musamman kuskuren da zai iya yi wa sunna da ahlus sunna. Dukkan wanda zai faɗi magana wanda za ta yi wa sunna Illa, to wajibi ne a raddance wannan maganar nashi, domin sunna tana sama da kowa, sunna tana sama ga komai. Kowa muna auna shi ne daidai da sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. In ya saba, mu saba mashi. Wannan shine ka'ida. Bari mu ji abin da Malam Daurawa yake faɗi insha Allahu ta'ala, sai mu biyo bayani da
Abin mamaki, mafi yawan mawaƙa ƙwararru waɗanda suka ƙware a waƙa a duniya, mafi yawan su ba su yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yabo ba. Shi yasa ake yaba mai Alburda. Duk suna ga ya kuskure, amma dai ba a taɓa samun kamar sa ba a duniya wanda yawa manzon Allah yabo. Duka baiti 200 da kusan 40 da wani abu yaban manzo Allah kawai yake yi. Shine na farko a tarihin duniya. Eh, da Hamziya da ya iya duka shi yayi. Amma mafi yawa duka sarakuna suka cewa waƙa har suka kare rayuwarsu. Duk saban sa a cikin yaban sarakuna ne. Shi kuma kuskuren sa wajen yaban annabi, to kaga ba kuskure ba ne wannan, sai a raima masa gafara Allah. A ce yayi kuskure ana Allah ya fe masa. A cikin baiti 250 an samu baiti 5 da mai kallo yake gana akwai kuskure, ya nema masa gafara Allah. Da kuma aka ma karanta da ma ita waƙa inda zaka yi ta kowa zaka yaba, sai an samu tana da wani junun junun. Shi yasa yanzu wanda ya ce
‘Yan uwa, Allah ya sa sun ji abin da malam ya faɗi. Bari mu ƙara kunnawa.
Abin mamaki, Mafi yawan mawaƙa ƙwararru waɗanda suka ƙware a waƙa a duniya, mafi yawan su ba su yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yabo ba.
Ƙara jin abin da ya faɗi. Sallallahu alaihi wa sallam.
Shi yasa ake yaba mai Alburda. Duk suna ga ya kuskure, amma dai ba a taɓa samun kamar sa ba a duniya wanda yawa manzon Allah yabo. Duka baiti 200 da kusan 40 da wani abu yaban manzo Allah kawai yake yi. Shine na farko a tarihin duniya.
To, malam a nan yana magana akan cewa wai mai Alburda shine nan farko wanda ya fara yaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin waƙa, wanda shi sa ake yaba mashi. Galibi mawaƙan da suka gabata cewa sarakuna suke ma waƙa da sauransu. To wannan magana da malam ya faɗa kuskure ce, kuskure ce ƙwarai da gaske. A yaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, abin da nake so mu gane shine na farko, ba mai Alburda ya fara yabo ga manzon Allah ba sallallahu alaihi wa alihi wasallam. An samu mawaka tun daga sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, irin su Hassanu bin Thabit, irin su Abdullahi bin Rawaha da dai sauransu, waɗanda suka ringa yabo ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wasu sun rubuta kasidu a zaman kansu domin su yaba Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu kuma a cikin kasidin da suka yi, yana da wahala ka samu wani musulmi a cikin mawaƙa ko malami wanda za ka samu in ma marubuci ne a cikin littafin rubutun zube annafar baka samu ya yaba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba. A taɓa wannan zamanin ba, ba taɓa wannan zamanin a duniya ba. To haka ba za ka taɓa samun wani mawaƙi, wani musulmi wanda za ka ga cewa a cikin waƙan shi bai taɓa yabo na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, in ma ya ware, in ma kuma a cikin wata ƙasida ainihin da zai. So wannan maganan da shi mala ainihin Daurawa ya faɗa cewa mai Alburda shi ne nan ya fara, shi ne a duk wannan maganan kuskure ne. Wannan maganan kuskure ne ƙwarai da gaske. A na farko, matsala akan ainihin Alburda wanda ya faru da aka ringa tattaunawa dangane da maganan shi Professor Sani Umar Rijiyar Lemo yayi. A lokacin, abin ban mamaki, malam bai fito ya faɗi wata magana akan wannan ƙadiyyar ba. Amma kuma sai daga bayan nan, bayan lokacin matsalar ma yanzu an riga an mamanta, an shiga wasu matsaloli na gaba. To me hikiman dawo da wannan magana a yanzu? Ko ko akwai wata manufa dangane da dawo da wannan magana? Sana abu na biyu, galibi malam a wasu ƙabiyoyin yakan yi wata magana saboda kamar yana ƙoƙarin gamsar da waɗanda suke 'yan ɗariƙu da sauransu, saboda halin da yake ciki da yanayin da yake ciki. Waɗannan mutanen da yake so ainihin ya gamsar da su, har abada, kamar yadda Ƙur'ani ya ce, walan tarda ankal yahudu wala nasara hatta tattabi'a millatahum. Wallahi tallahi, har abada inda zaka shekara 10 kana maganganu a kansu, kana yaban su, ko kana maganganu waɗanda zai sa su ji daɗi, ran da kai magana guda ɗaya wanda ba su ji daɗin shi ba, za su fito su rusa duk wannan abin da kai masa a baya.
Saboda haka wannan shine, wala ka taba su baka tsira ba, wala baka taba su baka tsira ba, su in dai sunanka ahlus sunna. Akan wannan kujeran naka suna jin haushinka saboda suna ganin ka kai a matsayin ahlus sunna ne. Wasunsu ya kamata a ce sun cancanci wannan kujerar. Saboda haka dukkan abin da zaka faɗi, qadiyyar Malam Lawal ya zo, akwai bayanan da kai waɗanda suke akwai wannan abin kallo a cikin waɗannan maganganun na cewa kana wasu maganganu waɗanda dole sai ka faranta ma wasu ɓangare rai da wasu abubuwa munasabobi da suka taso. Wanda wannan ni ina ganin idan mutum yana so ya zauna lafiya, ya tsaya akan abin da yake shine kawai gaskiya. Ba wai tunanin cewa mutane kaza su yarda da ni, mutane tunda ku malamai ne ba 'yan siyasa ba. Shi malami tsayuwa yake akan gaskiya in dai ba ɗan siyasa ba ne. Ɗan siyasa shi ke neman kowa. Shi malami ko da an ba shi wani mukami ko wani abu ya kula da shi, to ai shi matsayin shi ba ɗan siyasa ba ne kuma da zai ce sai ya gamsar da kowa. Wannan maganan ana so a ba a sa ma 'yan ɗariƙo wai su ji daɗin wai wannan magana. To kuma a cikin wannan maganan su kansu 'yan ɗariƙo waɗanda suke da alaƙa da karatu za su fahimci cewa wannan magana akwai kuskure a cikinta. In ma son zuciya, in ma kuma ka ce akwai tabbas rashin sani dangane da abin da ya shafa wannan janibin ƙwarai da gaske, ƙwarai da gaske. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Domin shi wannan mai alburda da ake magana a kai, mai alburda, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, sunan shi al-Imam Abu Abdullah Muhammad bin Sa'id ibn Hammad al-Busiri, wanda an haife shi hijira na da 600 da ainihin bakwai, ya rasu hijira na da 696. Wannan shine shekarun ainihin haihuwar shi. An haife shi hijira na da 607, ya rasu 690 da ainihin shida. Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi. Yanzu idan ka ɗau littafin ainihin a Alfazazi, wadda al'imamul Alfazazi, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mashi, ya ainihin rasu, sunan shi ainihin al'imam Abu Zaid Abdurrahman ibn Abi Sa'idin, wanda sunan shi ibn Abi Sa'idin Yakhluftan aka ainihin suke ambata, binu Ahmad Alfazazi al-Andalusi. Wannan malamin lokacin da ya kasida shi na ainihin yaban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kasidar da aka fi sani da al-Ishiriniya, al-Ishiriniya, wanda ainihin ya yaba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wannan kasidan ya ainihin malaman tarihi sun tabbatar da cewa ya yi wannan kasidan a shekara ta 604. A shekara ta 604, tun kafin a san za a yi fawa, a san za a haifa al-Imam al-Busiri. Shi kuma a daidai lokacin da al-Imam al-Busiri mai alburda nan da kace shine farkon wanda ya fara yaban Annabi, shi kuma an haife shi 600 ne da bakwai. Shi kuma wannan ya kasidan shi ma a 600, tun hijira na da 604, tun kan a san za a haifa al-Imam al-Busiri. Kuma ka ce wannan shine farko. Wanda kuma idan ka ɗau baitukan da shi al-Imam shi al-Fazazi wanda ya ina ma za ka haɗa ta fuskar adadi, sannan ta fuskan yawa da kuma kyawu wurin yabo da kuma faɗin kalmomi da suka dace, ai ba a haɗa su, ai fashatana baina thara wa thurayya. Saboda haka suna da bambanci tsakaninsu. Wannan magana a nan kuskure ne qat'an. Dukkan wanda yake ya karanta waɗannan littafan ko yake da alaƙa da su ya san cewa waɗannan ainihin maganganun kurakurai ne. Allah maɗaukakin sarki ya sa mu dace. Saboda haka waɗannan maganganun kurakurai ne. Zan sa mana maganan malam ainihin ta biyu, sai ku ji dalilin ma da ya sa muka yi wannan tsokacin insha Allah. Bari ku ji maganar shi ta biyu.
Da muke kiran kama ahlus sunna, mafi yawa ba ma wa manzon Allah kasidu na yabo.
Kun ji abin da yake cewa, ya ce mafi yawan mu waɗanda muke kira ma kan ma ahlus sunna ba ma yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kasidu. Bari ku ji.
Da muke kiran kama ahlus sunna, mafi yawa ba ma wa manzon Allah kasidu na yabo. Kuma akwai masu basira a cikin mu, akwai masu fasaha, akwai masu ilimi. Don kun ce wancan da ake ba dai ku wa Annabi waƙa mana, da ba haramun ba ne. Ba wanda zai zauna ya tsara wa Annabi baiti 50, kai naka ga ahlus sunna ne, kai kai baiti 50 kai ba manzo Allah, sai mu ga naka ba kuskure a ciki. Amma wanda ya ka rushe nasa, kai ko baka irin sa ba, ai ba adalci. Sai a ce eh, Allah ya ji kansa, Allah masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna makomarsa, amma yayi kuskure a guri kaza. Tunda ai masoyin Annabi ba zai zo yayi wani abin da zai bata, sai dai yayi ko dama jafa'i ne ko guluwi. Ko hubbun nabi bainal jafa wal gulu.
Wani abu zai ɗauke shi sai ya wuce gona da iri, wani abu zai ɗauke shi sai ya kasa gona da iri. To waɗannan biyun, aljafawul gulu, mafi yawansu kuma rashin ilimi cikakke. To waɗannan abubuwan guda biyu da wuya kowa zai, inda zai zauna ya waƙa 200 ya sake ta a duniya, baiti 200, wallahi sai ya ce a nan gurin ba ya yi na ƙari. Kowa ya kwa ka gwada ka ganin kana da fasaha yin waƙa, kana da bara yin waƙa, kowa kake so ka yaba, ko mutum ne ko so kake ka yaba Allah ta'ala ko ka yabi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma nan ba zai rushe aikin ka gaba ɗaya. Eh, in za ka yi naka. Saboda haka ba abin da ya fi adalci daɗi a duniya. A ku edit. Yanzu wannan da yake cewa wannan Sheikh Hassan Dudu na Masar yake cewa ita waƙa abin da ke ja mata matsala da ma'ir da maqasid. Wasu ran damiran cikin waƙar ne suke wahalarwa. Shi mai waƙar da yana nan wataƙila zai iya kare kansa ya faɗa kaza yake nufi, ko da za a tambaye shi, shi da yana nan. To amma tunda baya nan, kowa zai ijtihadin sa ne. Misali dai ce fa inna rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ati ala qadar al-isyani fil qasami, ko? To sai malamai suka ce yana nufin rahama Allah in ya tashi raba ta, za ta zo rahamar a wajen rabanta gwargwadon yawan saɓon mutum. Ma'ana wanda ya fi sabo da yawa zai fi samun rahama da yawa. Haka ne? Sai ka ce haka ne, ba haka ba ne? Ba haka ba ne, saboda kaka buɗe ƙofa mutane su ce to bari mu yi ta sabo da yawa saboda mun je lahira mu samu rahama da yawa.
To Allah ya gafarta wa malam. Wannan baitin da malam ya ƙara dawo da magananta, Allah ya gafarta mashi, gaskiya bai ma fahimce ta ba, tare da cewa bai karanto ta ma daidai ba. Wanda an riga an gama tattauna wannan matsala, ni ban san hikiman da ya sa malam ya ƙara dawo da wannan maganar, ya ƙara dawo da ita a yanzu. Da ya karanta ta wai fa inna rahmata rabbi ta'ati ala qadari al-isyan fi fa inna rahmata rabbi hina yaqsimuha ta'ati ala hasabi ala qadari, yanda malam ya karanta al-isyan sai ce fil qasami, wanda da mun yi bayani akan abubuwa da suka gabata. To maganganun da ya faɗa cewa na farko ahlus sunna ba sa, me yasa ba sa rubuta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kasidu, ba sa ainihin rubuta waƙoƙi na yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Suna yi, sai dai wala Allah malam bai kai ga sanin su ba. Ko a nan saha ta Facebook na san mutane da yawa waɗanda sun ta rubuce-rubucen kasida ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasu har littafai sun rubuta, wasu kai hatta kuɗi suka sa dangane da waɗannan kasidan. Akwai ɗaya mutum da zan iya bada misali akan shi, Abdulkarim As-Suyuti, ya taɓa yin wannan, na gani tabbas, wanda ya rubuta yabo na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Akwai irin su a wani bawan Allah a Kano wanda muna gani suna nan ahlus sunna ne, rubuce-rubuce a nan Zaria muna da su, waɗanda suke ahlus sunna ne kuma sun yi rubuce-rubuce akan yabo na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, duk suna nan. Saboda haka yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ahlus sunna suna yi, ahlus sunna suna yi. Sannan abu na biyu, magana da malam yake cewa wai kushe ainihin yabo da ake yi na waɗanda yake faruwa daga wancan ɓangaren. Ai ba yaban ake, babu inda ahlus sunna ya taɓa magana akan cewa kada a yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ya kushe. Yanda zaka gane su ahlus sunna suna faɗa da ainihin huluwi ne da shirka. Tambayan yanzu da zan yi a nan yanzu guda biyu yanda za mu fahimci wannan shine, akramakallahu, shin dan Allah akwai wani ahlus sunna da ya taɓa sukan yaban da Hassanu bin Thabit ko Abdullahi bin Rawaha ko ɗaya daga cikin magabata wanda yawa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam? Waye ya taɓa suka? Sai dai ma a karanta, a karantar da shi ana yabo ana jin daɗi. Kaga babu wanda ya taɓa sukan wannan yabon, so da babu kalmomi na shirka, babu kalmomi na wuce iyaka. Har ma karanta hadithin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake gashi na a cikin Sahihul Bukhari. Lokacin idan ya zo yana waƙa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kai wa mushrikai zambo, mala'ika Jibril yana tare da kai. Haka muke ainihin karantawa ga hadithan nan. Babu wanda ya taɓa suka. Menene ahlus sunna suke suka shine nan kalmomi na wuce iyaka, ghuluwi, kalmomi na ainihin wuce iyaka da ba Annabi sallallahu alaihi wasallam matsayin Allah. Wannan kuma har abada ba za mu yarda da shi ba, musulunci bai yarda da shi ba.
Annabi sallallahu alaihi wasallam bawa ne na manzon Allah. Ka ɗau aikin Allah da siffa ta Allah da komai na Allah ka ba Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wannan kafirci ne, zindiƙanci ne, ridda ne, kuma fita ne daga addinin musulunci. Aikin Allah dole ya zamanto aikin Allah ne. Annabawa da salihai da bayin Allah dukkansu ba sa iya yin abin da Allah shi kaɗai yake yi. Ba sa iya yin abin da Allah shi kaɗai yake yi. Ba sa azurtawa, ba sa kashewa, ba sa rayawa, ba sa fitar da mutum daga cikin musiba. Idan ainihin mutum yana neman agaji, ba su suke agazawa ba, Allah shi ke kawo taimako. Wannan shine aƙidar mu. Su ko waɗancan da kake magana a kansu, su ba wai iya annabi ba, a'a, su waliyansu ma suna wannan aikin, salihansu suna waɗannan ayyukan, waɗanda suka riƙe su a matsayin shehunai duka suna wannan a gurinsu. Yanda Allah ke saukar da ruwan sama, Shehu Tijjani yana yi, kamar yadda Shehu Ibrahim Inyass ya tabbatar a cikin ainihin littafin shi da ya ringa ainihin yaban Shehu Ibrahim, Tuhfatu Atayib al-Anfasi, diwani ne. Sannan yanda ainihin Allah madaukakin sarki ke tasarrufi, haka Shehu Tijjani ke tasarrufi, kamar yadda Muhammadu Nazifi ya tabbatar a cikin Yaqutatul Farida. Wannan abu ne duka sanannu. Yanzu ƙalubale shine, dan ina kalubalantan duka wanda ya wannan magana da dukkan waɗannan 'yan ɗariƙu da suke jin daɗin wannan magana na shi Malam Daurawa. Da Allah ku kawo min yabo ko wani diwani wanda wani ɗan ɗariƙa yayi, ko wasu kalmomi ko waɗanda 'yan ɗariƙu suka yi, ko wata daraja da suka ba Annabi sallallahu alaihi wasallam ba su bai wa shehunansu ba. Dan Allah muna buƙatar koda guda ɗaya. Akwai wani daraja ko wata falala waɗanda 'yan ɗariƙu a cikin ƙasidarsu suka ba Annabi ko a cikin littafansu wanda ko ba su ba shehunai shi ba? Babu wannan daraja. Duk wani daraja ta Annabi sallallahu alaihi wasallam sai da suka ɗauka kuma suka ba shehunansu. A nan nan muka samu wani daga nan Jos ya ce kai Shehu Ibrahim ma shine annabinsu, kuma babu wanda ya fito ya masa raddi a cikin wannan maganganun. Sannan ku ɓangaren 'yan ɗariƙu da kuke ta sawa a shafukan ku wannan magana na shi Malam Daurawa cewa ai ba a yaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan Allah muna tambayan ku wani annabin kuke nufi? Dan Shehu Ibrahim ya ce mana Muhammadu guda biyu ne, akwai babba akwai ƙarami. Gargashin tafsirin shi da innaka la tahdi man ahbabta, mu ku bambance mana wanne kuke nufi a ciki. So wannan magana da malami a nan kwata-kwatanta kuskure ne, kwata-kwatanta kuskure ne, ba daidai ba ne waɗannan maganganun. A ya haƙuri na ku yana ɗan damun mu. Irin waɗannan maganganun malam ya sha faɗin su wanda suke kuskure ne, ba daidai ba ne. Magana da ya faɗi cewa Ibn Uthaymin ya saba wa Ibn Taymiyyah kan mas'aloli 50 ko fiye da 50, waɗannan maganganun waɗanda inda za a buƙaci a kawo su abu ne wanda suke akwai wannan a ciki. Saboda haka ire-iren irin waɗannan maganganun da Allah dinga duba mu, dukkan maganan da za a yi wanda za ta yi wa sunna illa, to wallahi za mu yi raddin ta kowane ne ya faɗi. Dan sunna kuma sunna tana gaba da kowa, wannan shine ka'ida. Bari mu ƙara jin me ya ce.
Kiran kama Ahlus sunna mafi yawa ba ma wa manzon Allah kasidu na yabo, kuma akwai masu basira a cikin mu, akwai masu fasaha, akwai masu ilimi. Don kun ce wancan da ake ba dai ku wa annabi waƙa mana da ba haramun.
An yi akar wakalla. Ahlus sunna suna da kasidu da yawa, kuma insha Allahu ta'ala wasu za mu fito da su mu sa hotonsu mutane su gani waɗanda aka rubuta domin yabo ga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan duka littafai na aƙida da ka ɗauko, da za ka ɗauko na ahlus sunna, wato ba dole fa wai sai an yaba Annabi sallallahu alaihi wa sallam a waƙa ba. A'a, ana yaban Annabi ma a rubutu na zube. Yanzu a wannan fagen barin baka misali, dukkan wani littafi na hadisi ka ɗauko tun daga kutubu sitta da littafan da suka zo waɗanda ake dogaro da su a musulunci, babu wani littafi da bai ɗauke da falala da daraja na Annabi sallallahu alaihi wasallam, banda abin da ya shafi takaita wannan kaɗaita wasu littafai da rubutu akan daraja da falala na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sa Abu Nu'aimi, sa al-Imam al-Baihaqi, waɗanda suka biyo bayan su duk sun yi wannan. A littafan aƙida malamai ba su bari ba, sai da suka zo suna bayani akan darajoji, suna yabo, suna faɗin falala na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yanzu misali zan baka kawai a nan a cikin kitabu shari'a na al-Imam Abubakar Muhammad bin al-Husayn bin Abdullah al-Ajurri al-Shafi'i rahimahullah, ya rasu cikin hijira na da 360, Allah madaukakin sarki ya gafarta mashi. A wannan littafin nashi wanda ya rubuta shi ne don ya bayanin aqidan ahlus sunna, wanda aqidan ahlus sunna da suke akai, Waɗanda ainihin suka tsaya akan sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bai rufe littafin nan nashi fa sai da ya zo ya buɗe babi, babu fada'ilin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam, babin da yake magana akan falalolin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Da ya gama ya kawo ainihin ayoyi, ya kawo bayanai dangane a nan, sai ce babu zikri ma na'ata Allahu azza wa jalla bihi nabiyahu Muhammadan sallallahu alaihi wasallam fi kitabihi min ash-sharaf al-azim mimma taqarru bihi a'yunul mu'minin. Yake cewa babin ambatan abinda Allah madaukakin sarki ya siffanta annabinsa Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin shi, ainihin dangane da daraja mai girma da Allah ya siffanta annabi da shi, ya ce mimma taqarru bihi a'yunul mu'minin, daga cikin abin da zai faranta idanuwan muminai, zai sanyaya idanuwan muminai, bi ma'ana zai sanya dukkan mumini farin ciki. Ya ringa kawowa a nan darajoji na annabi daga cikin Alkur'ani, falaloli da darajoji ya kawo a hadisai. Wannan shine yabo, wannan shine yabo. Ai dukkan yabon da zaka yi wa annabi, in ka wuce abin da Allah ya faɗi game da shi, wallahi tallahi ka samu matsala. Kada ka wuce abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ginda, dan mu ba mu san annabi ba, mu san darajar annabi sai ta hanyar Allah madaukakin sarki. Allah shi ya sanar da mu darajar annabi. Allah ya fi kowa sanin wane ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Su waɗancan abubuwa suke na jahilci, ka ɗauko dukkan waɗancan masu bege da suke ɗaukan waɗannan maganganun, wane ne ba za ka samu jahilci a cikin maganganun shi ba? Ko magana da na faɗa, wani ne za ka samu da sunan yabo wanda ya taɓa yabo ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai faɗa wa shehunan shi irin wannan kalman da ya faɗa wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba? Amma ka duba dukkan maganganun da ahlus sunna suke dangane da darajar annabi da falala annabi, ka kawo guri ɗaya wanda zaka samu cewa sun ɗauki darajar annabi sallallahu alaihi wasallam sun baiwa wani daga cikin malaman su. Kalla wa hasha, ba za a taɓa wannan ba har abada. So da haka wannan shine ana maganin yabo mai tsarki. Su ahlus sunna yabo suke mai tsarki, a rubuce suna yi, a waƙe ma suna yi, duka wannan suna yi. Misalai suna nan birjik dangane da wannan. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. So da haka wannan shine ɗan tsokaci a gurguje dangane da maganganun da shi ainihin malam yayi.
Baiti 200, wallahi sai wani ya ce a nan gurin ba ya yi na kowaye kuwa.
Maganan cewa babu wanda kuma zai yi ainihin waƙa sai an yi naƙari. So da haka ai shine na buga misali, ga magabata sun yi waƙa, babu wanda ya taɓa kushe abin da suka yi, irin su Hassanu bin Thabit, saboda babu shirka, babu kuskure. Kuma wannan ka'ida ce, dukkan wanda ya ba daidai ba dole a ce nan ɗin yayi ba.